Jama'a, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu da kuma Malam Nuhu Ribadu mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin wato a tsaro za su jagoranci yi wa Najeriya addu'a. Hakanan za ku ji cewa ɗan takarar jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce manufofin da Tinubu ke bijiro da su na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin ƙangin talauci. Iyalan yaran da aka tsare a Najeriya sun nemi da a yi musu adalci. An yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Gombe cewa su tabbatar da an yi girbin amfanin gona lami lafiya. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Ukraine ta yi kira ga manyan ƙasashen yamma da su takawa Koriya ta Arewa birki. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa Najeriya na asarar dala biliyan 26 a duk shekara sakamakon ƙarancin wutar lantarki a ƙasa. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa ɗan wasan kwaikwayo daga Kannywood ya ce ya samu wata harkar da tafi sana'ar wato a fim kawo kuɗaɗe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci tare da fatan mun wuni cikin koshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Uwar gidan shugaban kasa Sanata Oluremi Tinubu da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu za su jagoranci addu'a ta musamman domin nemawa wato neman sauƙin matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Za a gudanar da addu'ar ne ƙarƙashin jagorancin jagororin addinin Musulunci da Kirista domin neman taimakon Allah kan ƙalubalen da suka wato suka dabaibayi ƙasar nan. Chief Shegun Balogun Aleforonikan, wadda shine darakta janar na shirya addu'ar ta ƙasa, shine sanar da hakan a nan birnin tarayya Abuja. Ya ce akwai buƙatar kowa ya ba da nasa gudumawar domin magance matsalar da ƙasa ke fuskanta, inda ya nanata cewa haɗin kai na da muhimmanci wajen shawo kan dukkanin matsaloli. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sababbin ministoci bakwai da ya naɗa a ƙarshen watan da ya gabata. Bikin rantsar da ministocin ya gudana ne a babban ɗakin taro na majalisar gudanarwa da ke fadar Aso Rock da ke nan birnin tarayya Abuja. Ministocin sun haɗa da ministan ilimi Suwaiba Sa'id Ahmad, sai kuma ministan masana'antu da cinikayya da kuma saka hannun jari Jumoke Oduwole, sai kuma ministan ayyukan jinƙai da wato rage raɗaɗin talauci Nentawe Yilwatda, sai kuma ministan kwadago Muhammadu Mai Gari Ɗingyaɗe, da kuma Bianca Ojukwu a matsayin karamar ministan harkokin waje. Sauran sun haɗa da ministan gidaje da raya alƙarya Yusuf Abdullahi, sai kuma ƙaramin ministan kiwon dabbobi Idi wato Muktar Maiha. Rantsar da ministocin na zuwa ne kwanaki bayan da majalisar dokoki ta kammala tantance su. A ranar 23 ne ga watan Oktoba, Tinubu ya yi wa majalisar zartaswa tasa garan bawul, inda ya sauke wasu ministoci ya kuma haɗe wasu ma'aikatu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce manufofin da Tinubu ke bijiro da su na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin ƙangin talauci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar da Atiku Abubakar ya ce manufofin da shugaba Tinubu ke bijiro da su, ya ce gwamnatin tarayya na bijiro da manufofin tattalin arziki waɗanda ba su da ma'ana kuma na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Yin sauye-sauye domin daidaita farashin canjin kuɗi, kuɗin wutar lantarki da farashin man fetur lokaci guda. Wannan mataimaki dai sun yi tsauri a lokaci guda, in ji shi. Atikun ya bayyana cewa da shine shugaban ƙasa zai bi abubuwa a hankali domin rage raɗaɗin da sauye-sauyen za su haifar.
Atikun ya ce ba zai cire tallafin mai ko ƙara kuɗin wutar lantarki a lokaci guda ba. Ya bayar da misali da ƙasashen Malaysia, Indonesia, inda yake cire tallafin mai a hankali domin baiwa mutane lokaci su saba da shi. Haka zalika, Atiku ya nuna muhimmancin tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin fara aiwatar da manyan sauye-sauye a ƙasar nan. Ya kuma ce manufofinsa za su mayar da hankali wajen bunƙasa tattalin arziki da tallafawa ƙananan 'yan kasuwa. Ya bayar da shawarar kafa asusun tallafawa tattalin arziki na dala biliyan 10 domin taimakawa ƙananan masana'antu, tare da shirye-shiryen samarwa matasa ayyukan yi. Atikun ya kuma ce zai mayar da hankali wajen yaƙi da cin hanci, musamman a ɓangaren albarkatun mai, tare da gyara matatun mai kai da cikin gida domin rage dogaro da shigo da mai daga ƙasashen waje. Har ila yau, ya ce gwamnatin sa za ta mayar da hankali ne wajen bawa marasa galihu tallafi da zai taimaka musu domin sabawa da sauye-sauyen tattalin arziki. A gefe guda kuma, ya yi alkawarin cewa zai bunƙasa tattalin arziki ta yadda zai taimaka wa mutane maimakon ƙara jefa su cikin ƙangin talauci da wahala. Kotun ɗaukar ƙara da ke nan birnin tarayya Abuja ta sallami tare da wanke tsohon alƙalin alƙalan Najeriya, mai shari'a Walter Onnoghen, daga tuhumar da kotun ɗa'ar ma'aikata ke masa ta bada wato ta bada bayanan bogi akan kadarorin da ya mallaka. Kotun ɗaukar ƙaran dai ta yi watsi da tuhumar da ake yi wa Onnoghen ne sakamakon samun maslahar da aka yi a kan batutuwan da suka kai ga shari'a da ma tuhumar tasa. A ranar 25 ga watan Janairun shekarar 2019 ne aka yi kimanin kwanaki 29 gabanin zaɓen shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dakatar da Onnoghen daga kan mukamin babban jojin Najeriya, tare da rantsar da alkalin da ke biye da shi a girma mukami a kotun koli, mai shari'a Tanko Muhammad, ya jagoranci ɓangaren shari'ar ƙasan a wancan lokaci. Da yake yanke hukuncin, alkalin kotun mai shari'a Abba Muhammad ya amince da sharuɗan sulhu tsakanin gwamnatin Najeriya da Onnoghen, ya kuma ba da umarnin buɗewa tsohon babban jojin Najeriya da asusun ajiyar bankin sa guda huɗu da aka rufe. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai, Alhaji Muhammad Idris, ya ce Shugaba Bola Tinubu ya ƙudiri aniyar rage raɗaɗin da 'yan Najeriya ke ciki. Idris ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi da ta gabata a jihar Kaduna a shirin Hannu da Yawa na gidan rediyon tarayyar Najeriya RRC na sashen Hausa. Idris ya jaddada cewa abin da ya kamata a gyara a ƙasar nan baya ta'allaka ne ga majalisar dokoki ta ƙasa, wakilai da aka zaɓo ko kuma masu zartaswa na gwamnati kawai ba, amma har ga dukkanin 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Yayin nuni da cewa a kwanakin baya Tinubu ya umarci ministocin da su rage kuɗin gudanar da mulki a hanyar takaita yawan motocinsu a lokacin da suke gudanar da ayyukansu da kuma yawan ma'aikatansu a lokacin tafiye-tafiye. Ministan ya ce ta fuskar noma, Tinubu ya ce an canza wa ma'aikatar noma da raya karkara suna zuwa ma'aikatar noma da samar da abinci, ta yadda za a magance matsalolin noma ta ɓangarori daban-daban. Haka zalika, ya bayyana cewa Tinubu na magance matsalolin rashin tsaro kai tsaye, inda ya kara da cewa tun kafin zuwan gwamnatin sane ake fuskantar matsalolin. Idris ya kara da cewa har yanzu gwamnatin tarayya tana kan hanyar samar da dandamali da kuma tabbatar da jin daɗin jami'an tsaro domin inganta sha'anin tsaro a ƙasar nan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gudunmawar da kamfanin Dangote yake bayarwa ga tattalin arziki na da matuƙar muhimmanci kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Gwamna Yusuf ya bayyana haka ne a wajen taron haɗin gwiwa karo na 54, karo na 52 na ƙungiyar masana'antun Najeriya, wato MAN, a jihar Kano. Gwamnan, wadda ya samu wakilcin kwamishinan kasuwanci na jihar Kano, Honorable Adamu Aliyu Kibiya, ya ce an kuma bayyana ƙungiyar ta Afirka a matsayin babbar cibiyar kwadago a kamfanoni masu zaman kansu. Kamfanin Dangote dai yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin gudanar da harkokin man na shekarar 2024 da aka kammala a jihar Kano. Ya ce ta hanyar saka hannun jari da kuma dama da ƙoƙarinsa na samar da arziki, tattalin arzikin Najeriya yana bunƙasa. Gwamna Yusuf, wadda ya ziyarci rumfunan, wato rumfar kamfanin, inda ya ce shirye-shiryensa na taimakon jama'a sun yi tasiri sosai-sosai. A cewarsa, matatar Dangote kaɗai na da ƙarfin da za ta iya magance matsalar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje ta Najeriya ta hanyar rage yawan bukatu na shigo da man fetur daga ƙasashen waje. A nasa jawabin, ƙungiyar man Bompai ta wato daga reshen jihar Jigawa, Alhaji wato Muhammad Bello Isyaku, ya bayyana cewa ƙungiyar na alfahari da irin nasarorin da kamfanin Dangote yake samu da kuma ɗimbin jarin zamantakewa.
Da yake tabbatar da gwamna Yusuf a kwanan baya, wani rahoto ya bayyana cewa matatar mai ta Dangote na da ƙarfin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan zuwa da dala miliyan 322 nan da shekarar 2025. A wani mataki na yakar cututtuka da suke addabar jama'a, sarakuna iyayen ƙasa a jihar Gombe sun ce daga yanzu za su shiga kafar wando guda da duk wanda aka samu yaƙi amincewa da rigakafi da ake yi na cututtuka. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Mai Martaba Sarkin Akko Alhaji Muhammad Umar Atiku ne ya bayyana haka lokacin da ake kaddamar da rigakafin da ya gudana a fadar shi da ke Kumo, yana mai cewa lokaci ya wuce da wasu za su dinga amfani da addini suna janyo rudani suna ƙin amincewa da rigakafin, kuma za a shiga wando guda da duk wanda aka samu ya ƙi amincewa da rigakafin.
Gaskiya muna ta lallabin al'umma akan fa a je a yi wannan ko kuma a ba da dama fa a yi. To muna so mu ja hankalin al'umma fa mun iso wani lokacin da batun lallabi fa gaskiya yanzu ya wuce. Muna so mu shaida wa hakimai da digatai in suka koma su faɗa wa jama'a fa batun lallabi yanzu babu shi. Wanda duk ya ce zai yi garaje da batun rigakafin nan, to za mu sa kafan wando ɗaya da shi. Hukumomi za su ɗau mataki da ya dace a kayansa, kuma za a yi misali da shi.
Dr. Habu Dairo shi ne kwamishinan lafiya na jihar Gombe, wanda ya samu wakilcin Dr. David Karatu da ke zama daraktan gudanar lafiyar al'umma na ma'aikatar lafiya ta jihar Gombe, ya ce za a ɗebe kwanaki 7 zuwa 9 ne ana yin rigakafin na cututtukan ƙyanda da sankaran bakin mahaifa da dai sauransu.
Za mu yi shi mu ba da rigakafi ne ga polio da ciwon kyanda da kuma ita ciwon dajin mahaifa wanda yake causing cancer of the cervix.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Iyalan yaran da aka tsare kan zargin yin zanga-zanga a jihar Kano da Kaduna sun koka kan a yi musu adalci. Iyayen da wato iyaye da 'yan uwan yaran dai sun shaidawa manema labarai cewa yaran ba su da hannu kan zargin da ake masu na kitsa juyin mulki, inda suka roƙi hukumomi da su sakar musu 'ya'yan nasu. Mutane dai sun bayyana cewa su talakawa ne, ba su da ƙarfin da za su cika dukkanin sharuɗan beli da kotu ta bayar a nan birnin tarayya Abuja. An kama masu zanga-zangar ne a 76 a lokacin da aka yi zanga-zangar tsadar rayuwa daga 1 zuwa 10 ga watan Agusta, inda aka gurfanar da su a gaban babbar kotu a nan birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a. Al'umma a faɗin Najeriya na ci gaba da bayyana takaicinsu kan bidiyoyin yaran da aka gurfanar gaban kotu daga wasu jihohin arewacin ƙasar nan. Yaran waɗanda gwamnati ta zarga da cin amanar ƙasa sun bayyana a wato hoton bidiyo mabambanta cikin yanayi na galabaita, ta yadda wasunsu ko tsayuwa ba sa iya yi. Masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi tir da wannan mataki na kai yara ƙanana gaban kotu, tare da bayyana shi a matsayin cin zarafinsu. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sanar da shirin gwamnatin sa na kirkiro da sababbin masarautun gargajiya bisa hujjan ƙarin buƙatar hakan daga ɓangarorin al'ummomin jihar da dama. Gwamna Fintiri ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakoncin tawagar kabilar Heba daga ƙaramar hukumar Hong. Ya ce nan ba da jimawa ba zai aika da ƙudurin dokar kirkiro masarautu ga majalisar dokokin jihar domin ya zama doka. Ya ci gaba da cewa yana son ya tabbatar da musu cewa gwamnatinsa ta yi nazari kan buƙatar na cewa ko akasin haka kuma idan aka gano akwai buƙatar samar da wasu masarautar Heba, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen aika ƙuduri ga majalisar dokoki. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da mutuwar wani soja a rikici da wani jami'in 'yan sanda na musamman a kusurwar wato a Gyaragu da ke karamar hukumar Lafiya a ranar Lahadi. DSP Rahman Nansel, mai magana da yawun 'yan sanda na jihar, wadda ya tabbatar da mutuwar sojan da ke aiki a jihar Borno, ya ce wadda ya rasu ya soki jami'in 'yan sanda da wuka bayan wani saɓani da ya taso a tsakaninsu. Sojan da ke aiki a jihar Borno amma ya dawo gida hutun aiki da wani jami'in 'yan sanda na musamman sun samu saɓani a kasuwar a Gyaragu, inda sojan ya soki jami'in 'yan sanda na musamman da wuka, sannan jami'in 'yan sanda ya ƙwace wukar daga hannunsa ya sake sokarsa.
An garzaya da su dai duka asibiti inda sojan ya rasu yayin da ake yi masa magani, in ji Nansel. Bayan wannan al'amari, Nansel ya bayyana cewa wasu daga cikin 'yan uwa na mamacin sun taru don wato farmaki ga ofishin 'yan sanda. 'Yan sandan da ke bakin aiki dai sun daƙile su. Har yanzu dai mutane biyu aka tabbatar sun mutu, yayin da wasu biyu ke samun kulawa a asibiti. Nansel ya kuma tabbatar da cewa an dawo da zaman lafiya a yankin bayan ziyarar kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shehu Umar Nadada zuwa wurin da lamarin ya faru. Kakakin 'yan sandan ya kara da cewa an fara farautar wasu mutane da ba a gano su ba waɗanda suka kai farmaki ga ofishin 'yan sandan na yankin. An shawarci jama'a da su riƙa shiga wato tsarin nan na F wato 5 to wanda ƙasar Malaysia ta samar da shi domin samun tallafi cikin sauƙi a zamanance. Shugabar kamfanin ta wato 5 to Empowerment Network wato Center ta jihar Yobe, Hajiya Adama wato Alhaji Kalla, ita ce ta bayyana hakan wajen wani taron faɗakarwa akan yadda mutum zai shiga tsarin. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Duba da yadda jama'a da dama suke kuka da ko kanikani yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa, Hajiya Adama Alhaji Kalla, shugabar 5TU na jihar Yobe, ta ce jama'a su shiga wannan tsari domin samun cin garaɓasa da samun rabo riba mai yawa a wannan tafiya.
Ni dai kira na ga 'yan jihar Yobe, gaskiya kar su riƙe 5 da wasa. Saboda shi wannan 5 da ake gani, sunan da ake ji fa yafi ƙarfin wannan abun. Sunan shi da ake ji, wallahi sai ka shiga 5 tukunna, sai ɗan 5 ne kaɗai zai maka bayani akan 5, saboda wani in yana ji kamar tatsuniya kake yi. Gaskiya 5 ba wani kasuwanci na wasa bane, kuma kai abun ma na ilimi ne tukunna. Kuma wanda ya gan kanshi a 5 gaskiya yana da babban rabo gaskiya. Mu kuma yanzu abin da muke so mu yi ana so muke mu kafa gidauniya musamman akan 5. Muna so mu kawo wani tallafi na musamman saboda a daina yawan roƙe-roƙe da barace-baracen da ake yi.
Da yake nasa ƙarin haske a wajen taron, shugaban 5TU na jihar Kano, Aminu Muhammad Adam, ya ce babu shakka wannan akwai ci gaba matuƙa a cikin wannan tsari, wanda sai ka shigo ne kadai za ka ga irin riba da garaɓasa da ke ciki.
Ita wannan kalmar 5 tana da fassarori da ma'anoni da yawa. Dalilin da ya sanya, saboda alkhairin da yake ƙarƙashin wannan kalma ta 5 suna da yawa. Shi yasa duk wanda zai tashi zai yi muku jawabi, sai ku ji jawabin irin wannan yanda yake karanta maka 5 daban, wannan ma yanda yake karanta maka 5 daban, wannan ma yanda yake karanta maka 5 daban. Amma duka idan ka haɗe jawaban, za ku ji gaba ɗaya ana magana ne under tuta guda ɗaya, ita ce 5.
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron ga yadda suke cewa.
To gashi an ƙaddamar da ita a nan jihar Yobe, kamar wanda ya ji hankali za ka sauran al'umma su shigo wannan tafiya?
Gaskiya ina kira ga matasa 'yan uwana, don wannan tafiya ce ta kowa da kowa, babu mai kafa, babu wanda bai da kafa. As far as kana ci, kana bacci, so kana buƙatar abin da zai canja maka rayuwarka. Most of shawaran da iyayenmu suka ɗauka jiya shi ya kawo mu inda muke a yanzu, shi ya kawo mu wahalan da muke sha a yanzu. So linzamin rayuwarmu ta matasa yana hannunmu. Za mu iya yin wani abu da za mu iya canja rayuwar gobenmu. Babu wani matashi da zai so ya ci 'ya'yansa zo su ci abin da ya ci. Mun ji daɗi a rayuwa, amma ba ma so 'ya'yanmu su ji daɗin da muka ji. Muna so su ji abin da fiye da wanda muka ji. Muna buƙatar canji. In har da gaske muna so mu yi canji, dole sai mun canja tunaninmu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Jami'an hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta Najeriya na sani da NDLEA sun yi nasarar kama hodar Iblis wadda kudinta ya zarta naira biliyan 4.4 a jihar Legas. A wata sanarwar da hukumar ta NDLEA ta fitar a ranar Lahadi, ta ce jami'an nata sun gano hodar Iblis ɗin ne a cikin wato banɗakuna biyu na wani jirgin sama na ƙasar Ethiopia wadda ya taso daga Addis Ababa zuwa Lagos. Hukumar ta NDLEA ta bayyana masu safarar ƙwayoyi ne wato a tsakanin Brazil da kuma Ethiopia da Najeriya su ne suka yi ƙoƙarin shigar da ɗaurin 845 na hodar Iblis.
Wadda nauyinta ya kai kilo 18.72. NDLEA dai ta bayyana cewa an naɗe hodar Iblis ɗin ne a cikin ledoji tara, inda aka ɓoye su a cikin banɗakuna biyu da ke cikin jirgin. Kuma an gano su ne bayan da aka ankarar da jami'ai na NDLEA inda ke filin jirgin sama na Lagos dangane da abubuwan da aka gani. Aƙalla mutum 30 ne dai hukumar ta NDLEA ɗin ta tsare, inda ta yi musu tambayoyi sakamakon faruwar zuwa lita miliyan 4 da kamar yadda aka tabbatar. Gwamnatin jihar Gombe ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfanin ƙasar China domin samar da wuta mai aiki da haske 100. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
An cimma yarjejeniyar ce biyo bayan ganawa da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya yi da shugabannin hukumar jirgin ƙasa na ƙasar Sin ɗin ne da ake ce ma China Railway 18 Bureau Company a turance, a wata ziyara da ya kai. Kwamishinan albarkatun ƙasa da makamashi na jihar Gombe, Sunusi Ahmad Pindiga, ne sanya hannu a madadin gwamnatin jihar Gombe, yayin da Luan Yun, madadin darakta na kamfanin, sanya hannu a madadin kamfanin. Lokacin da yake jawabi a yayin sanya hannun da ya gudana a gidan gwamnatin Gombe, ya ce wannan abu yana da matuƙar muhimmanci saboda zai haɓaka zamantakewar tattalin arziki da kuma magance yawan matsalar ɗaukewar wuta da ake fama da ita.
North. Precisely about 17 out of 19 states of the northern Nigeria were cut off from the national grid, meaning there was for about 15 days. That could have been there were small power plants and also there were local grids that connect individual states. But luckily for us, with the signing of the new Electricity Act,
Jihar Gombe da sauran jihohi kusan 17 na arewacin Najeriya sun kasance a cikin yanayi na duhu saboda matsalar rashin wuta da aka fuskanta a kwanakin da suka gabata a kwanan nan. Da wannan na da cikin dalilin da yasa za mu yi wannan aiki domin magance irin wannan matsala da kuma cin moriyar wannan sabuwar doka ta jihohi damar samar da wuta na kansu. Wannan sanya hannu dai na alamta fara aiki da zai inganta samar da wuta da kuma inganta harkokin al'umma. Manajan daraktan kamfanin na 18 International Engineering, Zin Diwin, ya tabbatar cewa kamfaninsa zai yi managarcin aiki da za a inganta samar da wuta mai amfani da hasken rana. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Masu saran ice bakwai ne suka rasu, wasu da dama suka jikkata a yankin Konduga da ke jihar Borno. Shaidu sun bayyana cewa bom ɗin dai ya tashi ne da mutanen ne tsakanin ƙauyukan wato Masufanari da kuma babban titin Maiduguri zuwa ya ritsa da su ne dai a safiyar Asabar, bayan motar akori kura da suke tafiya a cikinta ta taka nakiyar da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka binne. Wata majiya ta shaidawa manema labarai cewa akalla mutane bakwai ne da suka mutu nan take, wasu da dama kuma suka jikkata a lokacin da abin ya faru da masu saran icen a safiyar ranar Asabar. Wani matashi da ake zargi wato ya je satar wayar wutar lantarki da ake cewa amokebul ya mutu a inda kanshi ya guntule ya faɗo daga saman turken wutan da ke wato bayan International Hotel da ke Gombe. Tuni dai jami'an tsaro na Civil Defense suka tafi da gawar matashin. Dukkanin yunkuri da aka yi domin jin ta bakin mahukunta kamfanin rarraba wuta na Jos da ke Gombe ya ci tura, amma ana ci gaba da yin ƙoƙarin ji daga gare su. Ga dai wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta bayyana cewa wato dakarunta sun kama wata matar aure mai suna Comfort Tinubu mai shekaru 33 bisa laifin kashe mijinta Olusegun Tinubu mai shekara 39 da wuka yayin da rashin jituwa ya shiga tsakaninsu. Kakakin rundunar, Adewale Osifo, wadda ya sanar da hakan a ranar Juma'a a garin Ibadan, ya ce har yanzu dai 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike.
Majiyan da dama dai sun bayyana cewa ma'auratan sun fara gardaman ne a tsakaninsu da ƙarfe 10 na dare, inda a lokacin ƙofar ta kori mijinta daga ɗakin da suke kwana tare da sannan ta kulle kofan. Zuwa yanzu dai an shigar da ƙara ofishin 'yan sanda Bage, sannan jami'an tsaro na gudanar da bincike. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa, wanda aka sani da NASIEC, ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙananan hukumomi guda 13 da aka gudanar a ranar Asabar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024 a faɗin jihar. Ga Aishatu Idris Loko ɗauke da cikakken rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Nasarawa, NASIEC, ta sanar da sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar 2 ga watan Nuwamban shekarar 2024 a faɗin jihar. Zaɓen ya kawo sababbin shugabanni da kansiloli na ƙananan hukumomi 13 da mazaɓu 147 na jihar Nasarawa. Shugaban NASIEC, Barista Ayuba Wandai Usman, ya bayyana da sakamakon a yau a Lafiya, inda ya tabbatar da cewa dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC ne suka lashe kujerun shugabancin guda 13. A cewarsa, APC ta samu ƙuri'u kamar haka: Lafiya ƙuri'u 217,573, ƙaramar hukumar Doma ƙuri'u 70,545, ƙaramar hukumar Keana 35,094, Awe 59,206, ƙaramar hukumar Obi 93,486, ƙaramar hukumar Keffi ƙuri'u 74,419, ƙaramar hukumar Kokona 53,057, sai ƙaramar hukumar Akwanga 82,075, ƙaramar hukumar Toto 43,792, Karu 146,450, ƙaramar hukumar Wamba ƙuri'u 39,377, ƙaramar hukumar Nasarawa ƙuri'u 96,358, sai ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon mai ɗauke da ƙuri'u 94,497. Yayin da jam'iyyar APC ta lashe duk kujerun shugabanni 13 da kujeru 140 na kansiloli, jam'iyyar Zenith Labour Party (ZLP) ta samu kujerun kansiloli biyu a Doma, yayin da jam'iyyar Social SDP ta lashe kujeru huɗu a Nasarawa Eggon da kujerar kansila guda ɗaya a ƙaramar hukumar Keffi. Bayan sanarwar hukumar zaɓen, an garzaya ɗakin taron Aliyu Akwe da ke gidan gwamnatin jihar, inda Gwamna Abdullahi A. Sule ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Idris Loko, labaran Kaftan TV Hausa daga jihar Nasarawa.
A ƙoƙarin da ake yi jarida masu amfani da harshen Hausa a nahiyar Afirka, an ƙaddamar da cibiyar ƙungiyar a birnin Niyami na jamhuriyar Nijar. Wannan ne karo na farko da aka samar da irin wannan ƙungiya bisa la'akari da jajircewar da ake yi na ganin an bunƙasa harsunan cikin gida, musamman Hausa, wadda yake ƙoƙarin mamaye sauran harsuna a nahiyar Afirka. A yayin ƙaddamar da cibiyar ƙungiyar tare da kwarya-kwarya zantawa da 'yan jaridu na ƙasa da ƙasa da sauran wakilai da suka zo daga sassa daban-daban, ciki har da Najeriya, masu ruwa da sun bayyana muhimmancin wannan ƙungiya wadda take da manufar aiwatar da aikin jarida nagartacce, musamman zaburar da jama'a kan muhimmancin gina al'umma da samar da ci gaba mai ɗorewa. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban kuwa a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniya ke na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya buƙaci abokan hulɗar shi da su fa daina sa ido suna kallo matakan da suka dace na taka birki kafin dakarun Koriya ta Arewa da aka aika Rasha su isa fagen daga.
Zelensky ya ankarar da kan shirin da Ukraine ke yi na kai hari kan sansanin da ake ba da dakarun Koriya ta Arewa horo. Ya ce Kyiv na sane da inda wurin yake, to amma ya ce Ukraine ba za ta iya yin hakan ba ba tare da samun umarni daga ƙawayen nata ba. Na ya yi amfani da makaman zamani masu cin dogon zango da za a iya kai hari da su har cikin wato ƙwaryar Rasha. Zelensky ya faɗa cikin wata wallafa da ya fara aikewa da sakonnin Telegram a ranar Juma'a cewa a maimakon haka dai sai gashi Amurka ta sa ido tana kallo, Birtaniya na kallo, haka ma Jamus, duk sun zuba ido suna kallo. Kowa na jiran ya ga yadda dakarun ƙasar ta Koriya ta Arewa za su ya galgala al'ummar ta Ukraine. A ranar Alhamis inda ta gabata ne dai gwamnatin Biden ta ce Koriya ta Arewa su 8,000 na hallare a yankin Kursk na Rasha da ke kusa da kan iyaka da Ukraine, inda suke shirye-shiryen taimakawa wato Kremlin fada da dakarun Ukraine a nan da wato 'yan kwanaki masu zuwa. A ranar Asabar din sojojin leƙen asirin Ukraine suka ce an kai wato 'yan Koriya ta Arewa masu sama da mutum 7,000, shirye-shirye da kayayyakin yaƙi da makaman Rasha zuwa yankunan da ke kusa da Ukraine. Wata hukumar ƙasar da aka sani da GUR ta ce ana ba dakarun Koriya ta Arewa horo a wurare biyar da ke can gabashin wato Rasha, ba tare da bayyana wato majiyar labarin ba. Shugaban yammaci dai sun bayyana kai dakarun ƙasar ta Koriya zuwa Rasha a matsayin wani yunkurin faɗaɗa wato yaƙin da kan iya dagula hulɗa a yankin wato Indo-Pacific da kuma wato buɗe ƙofar shigar da fasaha daga Moscow zuwa wato Pyongyang da ke iya faɗa da barazanar wato makaman nukiliyar ƙasar Koriya ta Arewa. Ministan ma'aikatan harkokin wajen ƙasar Masar wato Badr Abdelatty da sakataren wajen Amurka Antony Blinken sun zanta ta wayar tarho a ranar Lahadi game da buɗe wuta a Gaza. Wata sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Masar ta fitar ta ce yayin zantawar jami'an sun tattauna ne game da yunkurin da ake yi na kaiwa ga tsagaita wuta a Gaza da samar da tallafi ga al'umman birnin, bisa la'akari da yanayi na taɓarɓarewar halin jinƙai ya samu kansa a wajen. Da yake tsokaci yayin tattaunawar, wato Mr. Abdelatty ya soki lamirin Isra'ila bisa yadda ta sanya shinge da tallafin jinƙai da ke shiga Gaza da matakanta na wato musgunawa hukumar samar da tallafi da ayyukan jinƙai ga Falisɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a yankin na wato gabas. Kazalika Abdelatty ya jaddada muhimmancin ƙarfafa ikon hukumomin Falisɗinawa da wajibcin ɗora muhimmancin mayar da yankin yamma na kogin Jordan da Gaza a matsayin sassan wato yankunan Falisɗinawa a ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen mamaya na ƙasar. Turkiya ta sake jaddada aniyarta na faɗaɗa dangantaka da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka, yayin da ɓangare guda kuma ƙasar ke kuma nema wa Falistinawa goyon baya a nahiyar. Ƙasar ta Turkiya ta zuba jari sosai a nahiyar Afirka a shekarun da suka gabata, abin da ya kai ga shugaba Recep Tayyip Erdogan ziyarar ƙasashe 31 da ke nahiyar har sau 50 a cikin shekaru kusan 20 da ya yana jagorancin ƙasarsa. Wakilan ƙasashe 14 suka halarci wannan taro da ya gudana a Djibouti, wanda ya ƙunshi ministocin da ke kula da harkokin ƙasashen waje. Ministocin sun haɗa Chadi da kuma Comoros da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Masar, sai kuma Equatorial Guinea da kuma ƙasar Ghana. Sauran sun haɗa da Libya, Murtaniya, Najeriya da Sudan ta Kudu da Zambia da kuma Zimbabwe. Ministan harkokin wajen Turkiya Hakan wato Fidan ya ce cinikayya tsakanin Turkiya da Afirka ya zarce dala biliyan 35 a shekarar da ta gabata, yayin zuba jarin Turkiya a Afirka ya zarce daga biliyan wato 7. Ƙasar Turkiya ce dai ta huɗu wajen sayarwa ƙasashen Afirka da ke kudu da Saharar makamai, baya ga horar da sojojin wasu ƙasashe da ke nahiyar. A watannin da suka gabata Turkiya ta yi ƙoƙarin sasanta rikicin ƙasashen Habasha da Somali, baya ga ƙulla yarjejeniyar haƙar ma'adinai da Nijar. Hakanan Turkiya na goyon bayan ganin Afirka ta zama mamba a ƙungiyar wato G20 da kuma yi wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya garan bawul. A ranar Asabar da ta gabata ne ɗaruruwan masu zanga-zanga a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila suka mayar da takaicinsu kan gazawar gwamnati na cimma yarjejeniyar waɗanda ake garkuwa da su a Gaza zuwa gida. Masu zanga-zanga da suka riƙa ɗaga tuta a yankin kasuwancin ƙasar Sun riƙa ɗaga kwalaye da ke ɗauke da rubutu da ke cewa yarjejeniya a yanzu a dakatar da yaƙin, ba za a yi watsi da su ba. Masu zanga-zanga su riƙa yi buga ganguna suna ihu da faɗin cewa me yasa har yanzu suke cikin Gaza. Wani daga cikin masu zanga-zangar, Zahiyore Sharram, mai shekaru 52 a duniya, ma'aikacin banki da ke zaune a birnin Tel Aviv, ya ce an samu damarmakin bila adadi na kawo ƙarshen rikicin, amma gwamnati ta yi fatali da su ɗaya bayan ɗaya. Shi ma wani mai fafutukar ganin an sako sauran waɗanda ake garkuwa da su da ya fito zanga-zangar mai suna Moore, wadda aka kashe a kawunsa mai suna wato Abraham Munde a lokacin da ake tsare da shi a Gaza, ya ce tashin hankalin karuwa kawai yake yi mako mako bayan mako ba tare da ganin ƙarshen shi ba. Masu caccaka sun riƙa tambayar dalilan da ya sa har yanzu aka gaza cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wato yaƙin, musamman ganin cewa a yanzu Isra'ila ta cimma da yawa daga cikin wato burikanta a yaƙin da ya haɗar da kisan shugaban Hamas Yahya Sinwar a watan da ya gabata. Sakamakon yanayi mai tsanani da na rundunar sojin ƙasar Amurka ya sanar da jiya, wato a ranar 2 ga watan wato a wannan wata, cewa jiragen saman yaƙi samfurin wato B-52 da Amurka ta ƙara turawa sun isa yankin Gabas ta Tsakiya. Kakakin ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka Patrick Ryder ya bayar da sanarwa a ranar 1 ga watan cewa don tunkarar ƙalubale da ƙasar Iran, ƙasar Amurka za ta ƙara jibge ƙarfin soji a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da jiragen saman yaƙi samfurin wato B-52 da jirgin ruwan yaƙi da sauransu. An ce za a jibge su ne a makonni 2 masu zuwa. Rukunin jiragen ruwan yaƙi masu ɗaukar jiragen saman yaƙi na wato USS sai kuma Abraham Lincoln ya shirya wato janyewa daga yankin. Tun daga barkewar rikicin Falasɗinu da Isra'ila na wannan karo a watan Oktoba na shekarar bara, ake ta wato ake ta tandar wato ake tandar manyan jiragen ruwa yaƙi masu ɗaukar jiragen saman yaƙi na ƙasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. An jibge rukunin jiragen ruwan aka yi musu wato ɗaukar jiragen saman yaƙi na wato USS sai kuma Abraham Lincoln a yankin watan a watan Agusta na wato shekarar bara. Bisa labarin da kafofin watsa labaru na ƙasar Amurka suka bayar, an ce za a janye rukunin daga yankin Gabas ta Tsakiya tun daga tsakiyar wannan wata. Yana yiwuwa jiragen ruwan yaƙi masu ɗaukar jiragen saman yaƙi na ƙasar Amurka a yankin a lokacin ba. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. An bayyana cewa Najeriya na asarar dala biliyan 26 a duk shekara sakamakon ƙarancin wutar lantarki. Wannan na kunshe ne cikin wani sabon rahoton kasuwanci na Afirka da aka fitar. Sai dai ya ce asarar bata shafi kuɗaɗen da ake kashewa kan na'urorin samar da wutar lantarki ba. Rahoton ya ce 'yan kasuwa suna kashe kusan dala biliyan 22 a duk shekara kafin fetur domin magance tasirin ƙarancin wutar lantarki. Wannan yana ƙara tabbatar da al'amura. Ya bayyana cewa ya bayyana samar da wutar lantarki a matsayin babban ƙalubale ga harkokin kasuwanci a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Rahoton ya zo ne da daidai lokacin da ake samun durƙushewar babban layin lantarki na ƙasa a cikin 'yan makonnin nan. A cikin watannin nan ne dai aka samu rashin haske a sassa da dama na ƙasar nan, inda bayan rugujewar wutar lantarki har sau uku a cikin kwanaki 7. A cewar hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa, an samu ci gaba ne sakamakon fashewar na'urar transfomomi a ɗaya daga cikin tashoshin samar da wutar lantarkin. Masu ruwa da tsaki akan harkokin kiwon dabbobi a Najeriya sun koka ainun kan rashin ingancin abincin dabbobi a ƙasar nan, duk kuwa da muhimmancin kiwo da ke da shi ga harkokin ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sun bayyana wannan damuwa ce dai a nan birnin tarayya Abuja a ranar Juma'a 1 ga watan a yayin babban taro na ƙasa da ƙasa da ƙungiyar tarayyar Afirka ta shirya kan batutuwan da suka shafi kiwo da kasuwancin dabbobi a nahiyar. Mahalarta taron da suka fito Faso, Chadi da kuma Kamaru, Jamhuriyar Benin da kuma Najeriya ne matuƙa ganin yadda masu sana'ar kiwon dabbobi ke cin karo da wahalhalu daban-daban wajen samun ingantattun abincin dabbobi da rashin ma'ajiyar abincin dabbobin na zamani.
Kana da rashin samun wata sabuwar hanya mafi sauƙi wajen wato sufurin shanu zuwa kasuwanni, lamarin da zai ƙara inganta ƙoshin lafiyar shanaye. Taron ya tattauna sosai da na dabbobi a arewacin Najeriya, wadda yake tattare da bin matakai masu tsawo, musamman wajen jigila tsakanin kasuwannin da ke kudancin ƙasar nan, inda ake shafe dubbannin kilomita. Haka kuma mahalarta taron sun yi kira ga mahukuntan ƙasashen da ke nahiyar da su yi kwaskwarima ga tsarin zirga-zirga ta kan iyakoki, tare kuma da kyautata tsarin kiwon lafiyar dabbobi da kuma gidajen yanka dabbobin. A jawabin da ya gabatarwa wajen buɗe taron, ƙaramin minista a ma'aikatar aikin gona da bunƙasa samar da abinci na Najeriya, Sanata Sabi Aliyu, ya ce a shirye gwamnatin Najeriya take ta ƙara bunƙasa sha'anin kiwon dabbobi a ƙasar nan, saboda yadda ɓangaren ke taka rawa sosai wajen bunƙasa harajin cikin gida. Ya ce daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka a ƙasar nan sun haɗar da samar da damammaki ga ƙananan manoma wajen samun na'urorin zamani da za su taimaka wajen sauƙaƙa harkokinsu, ta yadda tattalin arzikinsu zai yi saurin haɓaka nan take. Yayin da aka rage amfani da man fetur a faɗin Najeriya sakamakon tashin farashinsa, 'yan kasuwa sun nuna damuwarsu kan yadda suke tafka asara, inda kusan dillalai mai kusan 10,000 ne ke shirin rufe kasuwarsu. Alƙaluma daga hukumar kula da man fetur ta Najeriya na nuni da cewa yawan amfani da man fetur ya ragu zuwa lita miliyan 4.5 kowace rana a watan Agustan shekarar 2024. Ya ragu da lita miliyan 60 ne a kowace rana a watan Mayun shekarar 2023, wanda ya ragu da kashi 92 cikin 100. Bayanai sun kuma nuni da cewa jihohi 16 ne kawai daga cikin 36 suka samu man fetur daga kamfanin mai na Najeriya a watan Agustan, lamarin da ya janyo karancinsa a ƙasan. Tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur a watan Mayun shekarar 2023, farashin man fetur ya tashi daga kusan kashi 488 cikin 100, inda ya tashi daga 175 zuwa sama da naira 1,000 a watan Oktoban shekarar 2024. Ƙarin farashin sa da ake cewa da fuskanta ya kawo taɓarɓarewar tattalin arziki, tare da ƙara tsadar sufuri da kuma ƙara haɓaka hauhawar farashin kayayyaki, yayin da 'yan Najeriya ke kokawa kan halin kunci. Lamarin ya kuma tilastawa masu ababen hawa da yawa barin motocinsu, inda suka zaɓi amfani da motocin haya. Shugaban ƙungiyar masu sayar da man fetur a Najeriya ya ce raguwar yawan amfani da man da aka samu ya janyo wa ƙungiyar asara mai yawa, inda ya ce kimanin mambobinsu 10,000 ne ke dab da durƙushewa. Da yake magana da manema labarai, jami'in hulɗa da jama'a na Petroleum na wato ASA, Dr. Joseph Obele, ya ce farashin trailer man fetur ya tashi daga naira miliyan wato 7 zuwa naira miliyan 47 a cikin watanni 16 da suka gabata. Hukumar kwastam ta ƙasa ta ce ta samu nasarar tantance jirgin ruwan dako, wato dakon kaya da zai tashi daga tashar Apapa zuwa tashar ruwan Mombasa da ke ƙasar Kenya, ƙarƙashin yarjejeniyar cinikayya mara shinge a tsakanin ƙasashen na Afirka. Babban jami'in hada-hadar kasuwanci a ofishin aiwatar da shirin cinikayya mara shinge a wato Mr. Olusegun Olutayo shine tabbatar da hakan a ranar Lahadi 3 ga watan da wato watan Oktoba shekarar 2024, lokacin da ya ziyarci ofishin shiyar Apapa na hukumar kwastam domin duba yadda ake gudanar da aikin tantance takardun hajojin da jiragen ke ɗauke da su. Rukunin kamfanin sufuri na wato Tolaram ne ya kasance kamfani na farko da zai yi dakon kaya zuwa ƙasar Kenya ƙarƙashin shirin. Mr. Olusegun Olutayo ya ce hakika jirgin wato kaya ta teku daga Najeriya zuwa tashar Mombasa a Kenya wata alama ce da ke nuna tasirin haɗin kan cinikayya tsakanin ƙasashen da ke nahiyar Afirka. Ya ce wato kafin jirgin ya tashi sai da ya aike da sako zuwa sakatariyar lura da yarjejeniyar cinikayya mara shinge na ƙungiyar ƙasashen Afirka da ke ƙasar Ghana. Har ila yau ya sanar da irin wannan sako ga irin wannan ofishi da ke ƙasar Kenya. Ya jaddada cewa hukumar kwastam na da gagarumar rawar da takawa wajen tabbatar da samun nasarar shirin kasuwanci ta hanyar amfani da kwarewar aiki. Ko da yake dai tun farkon kulla wannan yarjejeniya, hukumar ta kwastam a Najeriya tana bakin kokarinta wajen ganin cewa hada-hadar a kasuwanci mara shinge na gudanar da cikin wato na gudana cikin nasara. A jawabinsa, mataimakin controller hukumar kwastam na shirin Apapa, Mr. Olusola Salako, Ya ce hukumar ta kwastam tana bakin ƙoƙarin ta ganin ta samar da na'urorin zamani da za su kawo sauƙi wajen tafiyar da harkokin cinikayya a tsakanin ƙasashen Afirka ƙarƙashin shirin na wato AfCFTA. Kamar yadda ya faɗa, yin hakan yana daga cikin muhimman sharuɗan cinikayya da ƙungiyar hukumomin kwastam ta duniya ta fitar. Masu ƙananan sana'o'i sun fara kokawa kan ƙarancin takardar kuɗi ta ₦100 wadda ke kawo wato ke kawo musu tsaiko a harkokin kasuwancin su a faɗin ƙasar nan. Mutane da dama daban-daban ne kan kasuwa da masu tuka ababen hawa na haya, masu sana'ar POS sun bayyana wa manema labarai yadda ƙarancin ₦100 ke shafar kasuwancinsu. Sai da Babban Bankin Najeriya bai ce komai ba a lokacin da aka tuntuɓe shi kan wannan batu. Wannan al'amari dai ya bar ƙasar nan cikin wato rudani kan matsalar ƙarancin kuɗi. Wasu 'yan Najeriya ke cewa rashin wadatar takardar kuɗin na da alaka da tashin gaurin wato zabin kayayyaki wadda ke ƙara sa mutane neman takardar kuɗin. Ƙididdigar tashin farashin kaya a Najeriya ya kai kaso 32.7 a watan Satumba, wanda hakan ya ƙara sa farashin kayayyaki tashi fiye da kima da kuma buƙatar ƙananan kuɗi. A wasu wurare kamar wato rukunin gidaje na Ako da ke nan birnin tarayya Abuja kan titin zuwa filin jirgin sama suna fama da matsalar ƙarancin takardun kuɗi saboda yawan amfani da takardun kuɗin. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Tsohon jarumi a masana'antar Kannywood wadda ya fi wato wadda ya kwana biyu ba tare da jin ɗuriyarsa ba ko ganinsa a wani shirin fim, ya ce ba auren jari ne ya sanya shi daina fitowa a fina-finai ba kamar yadda wasu ke tunani. Sai dai Sawaba ya auri wata mata ne a jihar Neja wadda aka ce babbar 'yar kasuwa ce a jihar ta Neja. Hakan ya sa wasu suke ganin duba ya cewar wato ya yi auren da ake kira auren jari ya saka aka daina ganin shi a cikin fina-finai, saboda a tunaninsu yanzu ya samu kuɗi, ba zai wahalar da kanshi wajen neman kuɗi a masana'antar fim ba. Amma a hirar da ya da manema labarai, Sawaba wadda ya ce shi malamin makarantar boko ne a baya, ya karyata wannan raɗe-raɗin na auren jari, wadda ya tabbatar da cewar duk da cewar matar da ya aura tana da abin hannunta sakamakon kasuwancin da take yi, amma a harkar gwamnati ya fi karɓan albashi mai tsoka saboda ita ma wato ma'aikaciyar gwamnati ce. Ya ƙara da cewar babban dalilin da ya sa aka daina jin ɗuriyarsa a masana'antar ta Kannywood bai rasa nasaba da hasada da ya ce wasu ke yi mashi ba a lokacin da yake a cikin masana'antar. Wasu lokuta idan aka lura tauraruwarsa tana haskawa a masana'antar ta Kannywood, sai aka samu wasu da za su dinga yi maka hasada da bakin ciki, wato saboda suna ganin kana ci gaba da samun ɗaukaka. To shi ma dai ya haɗu da irin waɗannan mutane, saboda haka ya yanke shawarar janye jikinsa daga Kannywood a faɗansa. Amma ko alama babu wani ɓangare na cewa auren jari ne yasa ya daina fitowa a fim, illa dai kamar yadda ya faɗi, wasu masu dane ke masa bita da kulli, shi kuma sai ya janye jikinsa ga baki ɗaya. Ɗaya daga cikin jarumai maza da aka daɗe ana damawa da su a masana'antar Kannywood tsawon lokaci mai suna Alhaji Ali Dawayya, yayin zantawa da jarumar Kannywood Hadiza Gabon a cikin shirin ta mai suna Gabon Room Talk Show, ya bayyana cewar a yanzu harkar da ake yi ya fi samun kuɗi shiga fiye da na fina-finai da ya a baya. Ali Dawayya ya ce harkar yin fim wata harka ce da ba kowane lokaci ne ake yi ba. Za a iya yin fim a yanzu sannan a shafe tsawon watanni ba tare da an sake yin wani shirin fim ba. Ba kamar kasuwar da za ka fita yau ka samu kuɗi kuma ka fito gobe ka samu ba, in ji shi. A harkan fim ya samu kuɗaɗe, amma ba kowane lokaci ake yi ba, saboda haka idan ka dogara ka cokan a kan fim, to wata rana za ka nemi kuɗin da za ka yi cefane ka rasa, saboda ba abu ne wadda ake yi kullum kullum ba, in ji shi. Daga ƙarshe jarumin ya buƙaci sabbin jini ko kuma mata masu sha'awar shiga wannan harka ta fim da su tabbata suna da wata sana'ar da za su riƙe ta daban, domin kuwa kar harkan fim ko ɗaukaka ta sa ka saki ainihin sana'a ko kuma kasuwancin da ka iya. Idan kuwa kai hakan, wata rana za ka yi da na sani. Tsohon jarumi a masana'antar shirya fina-finai na Najeriya wadda aka sani da Nollywood, Abdulsalam Sanyaolu, da aka fi sani da Charles Olumo ko kuma Abako, ya rasu yana da shekaru 101 a duniya.
Shugaban ƙungiyar 'yan wasan kwaikwayo da shirya fina-finai ta Najeriya, Tampan Bolaji Amusan, da aka fi sani da Mr. Latin, shine ya tabbatar da mutuwar Abako a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram. Mr. Latin ya ce za a sanar da tsare-tsaren jana'izar sa wato a nan gaba kaɗan. A nan kuwa, wata mata mai suna Melissa Solom ta ɓoye kanta daga bikin wato al'ada da ake yi a gundumar Westchester da ke wato yankin West Milan a Ingila, lokacin da ta fitar da 'ya'yanta wato wurin bikin, saboda makwabtansu suna tsorata sosai don ganin zanen tatu da ta yi a fuskarta. A yayin da bikin Halloween da ke gabatowa, wadda ake yi a ƙarshen Oktoba a wasu ƙasashe na Belelisa, ta bayyana cewa ba ta buƙatar sauya kamanninta ko yin ado don sauya fuskarta kamar dodo, saboda yawan zanen tatu da ta yi mai tsoratarwa ne. Melissa Salon ta yi zanen tatu fiye da 800 a jikinta har zuwa fuskarta. Haka kuma a yayin da take son wato zanen jikinta, ta yadda da cewa sau da yawa zanen yana haifar da matsala a rayuwarta ta yau da kullum, ciki har da lokacin bukukuwan adon al'adu da na sauransu. Melissa mai shekaru 47 daga wato Mesa, Australia, ta yi wato ikirarin an tilasta mata wato buya cikin wato ciyayi a lokacin da ta kai 'ya'yanta bakwai wato yawon shaƙatawa don kada ta tsoratar da kowa. A gidanta ma ba kasafai take samun baki ba, saboda yara suna tsoron ka wato kamannin nata. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. Ƙungiyar Kano Pillars ta doke wato a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau United da ci 2-1 a gasar Premier League ta Najeriya da suka kara a ranar Lahadi a jihar Katsina. Ƙungiyoyin dai sun tashi ba ci a minti 45 ɗin farko, daga nan suka je hutu. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne aka ci wato ƙwallaye uku. Plateau United dai ta fara zura ƙwallo ta hannun wato Saka kafar, daga baya Pillars kuma ta farke ta hannun Rabiu Ali, sannan Ahmed Musa ya ci wato biyu dab da za a tashi. Pillars za ta buga wasan gaba a gidan Bendel Insurance a babbar gasar ta mola ta Najeriya. Sai kuma Remo Stars, inda su ma suka tashi da ci 1-0 da Lobi Stars. Sai kuma Abia Warriors da kuma wato ci 2-0 da Heartland. Sai kuma Akwa United ta ci wato a Kwara United da ci 2-1. Sai Ikorodu ta ci biyu da kuma ta ci Rivers wato a ta ci Rivers biyu. Sai kuma Sunshine Star, inda ta sha wato ta yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Bendel Insurance. Sai kuma Niger Tornadoes ta yi nasara da ci 2-1 akan wato Shooting Star. Sai kuma Rangers ta yi nasara da ci 2-0 akan wato jihar Nasarawa. A nan kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Chelsea sun tashi da ci da 1-1 a wasan mako na 10 a Premier Ingila da suka fafata a ranar Lahadi a Old Trafford. United da Chelsea dai sun tashi ba ci a minti 45 ɗin farko, yayin da aka ci ƙwallayen a zagaye na biyu da suka koma a wasa na hamayya. Bruno Fernandes shine ya fara cin ƙwallo a bugun fenareti, kuma tun daga lokacin da ya fara bugawa United ta mola a Fabrairun shekarar 2020, ba wadda ya kai Fernandes cin wato cin daga kai sai mai tsaron wato raga mai shekaru mai 20 a raga. Kenan yana kankan da wato Mohamed Salah na Liverpool a yawan cin wato penalty a babbar gasar ta mola ta Ingila. Don nan sakamakon ne dai United ta wato ta tashi a mataki na 12 a teburin Premier Ingila da maki 12. Ita kuwa Chelsea ta koma ta huɗu da maki 18, iri ɗaya da na Arsenal ta biyar. Wannan dai shine wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta buga tun bayan da ta kori kociyanta Erik ten Hag. Kenan karo na biyu da wato Ruud van Nistelrooy ya ja ragamar United a matakin rikon kwarya, wadda ya doke Leicester City da ci 4-0 a wato League a makon jiya. United za ta kara da Prague Slovakia ranar Alhamis a Europa League a Old Trafford, daga nan kuma ta karɓi bakoncin Leicester City a Premier League a ranar Lahadi. Ita kuwa Chelsea za ta kece raini ne da wato Noah a wato Stamford Bridge a Europa wato Conference League ranar Lahadi, daga nan ne kuma za ta yi wa Arsenal masauki a Premier a ranar Lahadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kammala atisayen ƙarshen mako a shirin da take na karɓar bakoncin AC Milan a Champions League na ranar Talata a Santiago Bernabeu.
'Yan wasan ƙungiyar dai sun fara da motsa jiki, daga baya suka koma Banin Imbaka da Tamola, sai kuma suka gwada wato mai tsaron raga. Daga baya da aka tsuke filin, aka raba tamola tsakanin 'yan wasa, sannan aka kammala da sake gwada mai tsaron raga. Har zuwa Diego Torres da Alaba da Carvajal suna wato suna jinya. Rabon da Real ta yi wasa tun bayan da Barcelona ta doke ta da ci 4-0 a El Clasico na ranar 26 ga watan Oktoba a Santiago Bernabeu. Kafin nan dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta doke Borussia Dortmund da ci 5-2 a Champions League a ranar 22 ga watan Oktoba. Bayan wasan da Real za ta karɓi bakoncin Milan a gasar zakarun Turai, za ta yi wa Osasuna masauki a La Liga a ranar 9 ga watan Nuwamba a Santiago Bernabeu. Sai dai Real Madrid din bata buga wasan La Liga ba da Valencia a makon nan sakamakon ambaliyar ruwa da ya shafi Spaniya, inda abin ya yi muni a yankin na Valencia. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu, amma kafin ban kwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Uwar gidan shugaban kasa Remi Tinubu da kuma Malam Nuhu Ribadu mai taimakawa shugaban kasa kan harkokin wato a tsaro za su jagoranci yi wa Najeriya addu'a. Hakanan za ku ji cewa dan takarar jam'iyyar PDP a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce manufofin da Tinubu ke bijiro da su na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin ƙangin talauci. Iyalan yaran da aka tsare a Najeriya sun nemi da a yi musu adalci. An yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Gombe cewa su tabbatar da an yi girbin amfanin gona lami lafiya. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Ukraine ta yi kira ga manyan ƙasashen yamma da su taka wa Koriya ta Arewa birki. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa Najeriya na asarar dala biliyan 26 a duk shekara sakamakon ƙarancin wutar lantarki a ƙasa. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa ɗan wasan kwaikwayo daga Kannywood ya ce ya samu wata harkar da tafi sana'ar wato a fim kawo kuɗaɗe. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma Amina Adamu da Adama da Zainab Muhammad da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai kuma Sunusi da ya tace mana labaran. Nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.